100, jalka nawa zai cika kullum na nono? Sannan kwanon man shanu na zai yi suwa in an taci, galam na zai yi suwa in an taci. To sai a ga yini abin da tara ba ƴan ƙanana ba, arziki ne na Allah. Sannan kuma Allah ce wa min thamaratin nakhili wal a'nab tattakhizuna minhu sakara, tattakhizuna minhu sakara. Daga cikin kuma wato ƴaƴan itacen dabino da inabi kuma za ku riƙe abubuwan da ke sa maye a ciki, wa rizqan hasanan, da arziki mai kyawu, abubuwan dabino da sauransu, da su zabib da sauransu, itacen da binnai da inab kuma wani ni'ima ne. Kuma a cikin su in aka ɗebo ma a da lokacin da ba a haramta shan giya ba, sai Allah ce tattakhidhu minhu sakara, giyar da lokacin suke ɗebowa su sha, duk cikin waɗannan tsime na dabino da inabi ake yin giya a lokacin. Sannan kuma akwai abubuwan magani da ni'imomi waɗanda kuma aka iya samu cikin dabino da inabi. Amma nan sai aka buga kasan su ana magana su lokacin suna ɗebo dabino da inabi a cima a giya da shi da sauransu, kuma sun ɗauke ta babban abu wanda suna kuɗi da ita, kuma suna shanta su samu walawa a cikin yanayin rayuwarsu. To kuma daga baya an ka haramtar da shan giya, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fashtanibu. Dan an ce daga yanzu kada ku koma ku nisanci duk wani abin maye. Kullu khamrin muskir, duk abin da ya zama giya, ko kullu muskirin khamr, duk abin da in an sha zai buga su a daga ce, wani wiwi ne, ko ne ne zai taɓa ƙwaƙwalwa, zai iya lalata ƙwaƙwalwa kuma zai tasiri a ƙwaƙwalwa. To giya haramun ce. Eh, Allah ya la'anci mai shan giya, Allah ya la'anci mai sai da giya, Allah ya la'anci wanda ya ba da gida ana giya, Allah ya la'anci mai dakon giya, Allah ya la'anci mai kai ruwa a dafa giya, Allah ya la'anci wanda addillalin giya, Allah ya la'anci wanda aka biyan kuɗi ya ɗau giya da mota sai a kai mai wani wuri. Allah ya la'anci ɗan kabu kabu ko agwagwan da bujin da ka ɗauka mai shan giya ya kai shi, ko wanda in ya shawo ya kawo shi, duk Allah ya ɗebe musu albarka. Kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. To kaga amma da aka buga musu misali shi kenan. Amma mun san dabino da inab ana amfani da su sosai. Akwai maganukan da ake yi da su inabi da dabino masu yawa. A dabino daraja gare mai yawa. Can za mu dan can gaba za mu ji kikimomin da ke cikin dabino. Kuma dabino kala kala ne. Akwai dabinon ajawa wanda idan mutum zai iya karya kumallo da ƙwara bakwai kullum, duk bala'i da sheri da makirci da sihiri wanda an kai mai, da ikon Allah yana karewa, yana karewa. Sannan ko ba ajawa ba, wanga dabino ɗaya da ka gani ni'imomin da a cike wa gari a da shine babban abinci a mutanen Madina. In mutum na da gonar dabino, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sukan gayyace shi har gonar su ta dabino. Sai na Usman Ibn Affan yana cikin waɗanda Allah ta'ala ya azurta da wannan. Sannan kuma cikin tsawon wanga dabino ɗai akwai maganukan da aka yi da shi. Har ɗan nan da a ciki ne ƙololon shi ma ba banza ba, akwai maganukan da aka yi da shi. Dabino waɗansu yana musu maganin ɗan kanoma. Idan mutum ya cice cice da yawa, zai je yana da buƙata ya shiga toilet. To in ya zo duk abin da a cikin ciki ne zai ga gaba ɗaya ya wanke shi. Dabino yakan taimaka ma mutum wanda ke samun kasala ga jiki ne, ga zabura wajen gudanar da wasu ayyuka ko kuma wasu ma'amaloli da iyalin shi da sauransu. Dabino na cikin abubuwan da ke taimakawa ga ɗan adam game da wannan. Ko kuma mutumin da ciki ne ya bushe, ya bushe, yana shiga tole yana samun matsaloli. To dabino na cikin abin da in mutum na ci ne yakan sauwaƙa mai wato ainihin samun wannan dama. Da kuma irin da ɗaya sauran abubuwa da yawa da a ciki. Allah ta'ala ya ambata wato ainihin inna fi dalika, tabbat cikin wannan abubuwa da mun ka ambata, la'ayatan, akwai wato ainihin aya mai nunawa ga kudura ta Allah subhanahu wata'ala. Amma wa liqaumin yaqiluna, ga mutane da ke hankalta, waɗanda sadadu an kai magana za su saka hankali su tsaya su dubi abin da an ka waɗi su domin su fa'idanta. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ke tsayawa su saka hankali kuma su fa'idanta da abin da an ka faɗa musu ya aiki da shi. Wa auha rabbuka.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا.
أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Allah subhanahu ta'ala wato ya ƙirga muna ni'imomin da ya mana da yawa da abubuwan da muke azzirta da su, waɗanda waɗansu suka zama miliyoyi da su, da kuma in Allah ya ba mutum wannan baiwa to kuma sai ya ƙara gane Allah. Yanzu abinda ya kamata mu duba, an buga mana misali da abinda kullum muna tare da su, muna mu'amala da su, an sallade mana su, su ne dabbobi al'an'am. Da aka kawo mana irin nonon su wanda muke sha, wanda ke fito mana tsakanin wato ainihin jini da tumbi da wannan kashin, amma duk bai sa ya lalace ba. Nonon nan ga madara ciki, ga komi ciki, ga man shanu, ga aburari, ga abubuwa da yawa a ciki. Aka gama kuma sai aka buga mana misali da abin da ke zama abinci gare mu, su dabino, su inabi, a ci a sha a ƙoshi, kuma a zama miloniya da gonar dabino da inabi da sauransu. Wasu kuma a lokacin da ba haramta giya ba, su ɗebe su je su yi giya, su yi su ciccika abubuwa suna saisuwa da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda halitta ce ta Allah, kuma ya yi waɗannan abubuwa saboda mu, saboda mu. Kuma kamar yadda muka sani, kafin kowa ya taho duniya, Allah ya riga ya halicci abinda har duniyan nan ta ƙare cikin halitta Allah, Allah ya halitta mata abinda ya ishe ta. Allah mawadaci ne. Ko da ka taho duniya, Allah duk abinda ka isko na nau'in komi na nan, Allah ya riga ya kaddata abin nan wanda zai tahowa har ya ishi kowa. Duk duniyan nan Allah shi ɗaya ya wadace shi ga cice ta. Don komi mulkin ka, komi ɗaukaka ka, ba kai ka yin abinci ba Allah. Iyakata ne in ka ji yunwa, in babu abincin da zaka ci, sai dai ka mutu. Abincin nan Allah ka yi ne. Kuma duk nau'in abinci da wanda an na dole da na jin daɗi, Allah ya tanada abin da wallahi sai duk an mutu an basu. Na taɓa buga misali, yau ya ishe ka darasi, ko da ka to duniya gare ana cin gumi, kuma gumin ka yake karewa, masara ka take karewa, duk taron gar akwai na mutane, komi na ko da ka to duniya akwai shi. Ko kayan gana na marmari, su kankana ga, su lemu, su ayaba, su gwadda, su mangoro, su menene, kullum ga sunan ka saye ka saye ka saye, a yi bukukuwa babu adadi. Tun kana ƙarami kaka cin su, kaka shan su, kuma haka mutu ka bar su. Haka nan dabbobi, kullum mahuta ana yanke kila nage ta kai 200 ko 300. Kullum ana ta yankewa, in layya ta yi, in rago 10 haka saye, in mariki 100 kaka saye, wanga ya sai 20, wanga nawa, a sai maruƙan, a sai shanu, a sai raguna, tun a cika ko ina da layya. Jibi in ka zo kana kaga an kuma kawo kaya, sai ka azaba ɗibe su ba. Ga kaji nan, ga kaji nan, kullum in ka zo ko da baki masallacin shehu kaza dubu nawa aka yankewa. Bancin ko ina duk duniya kaji na birjit, a ci kullum a yanke dubban kaji babu adadi, a yi ta ci. Amma har yau kajin ga ba su kare ba, ƙwaya kwansu ba su kare ba. Ga itacen kuna nan da gawai, tun da ka tashi wai wani daji na aka ɗiba itacen ga da gawai, ko da aka to duniya kullum akwai icen da aka kuna ana abinci da shi, amma har yau ya ki karewa. To duk al'amuran rayuwa gaba ɗaya in ka diba haka suke, kuma haka za ka taho ka ƙara abin da kaka ka koma ka ba abin nan. Shi ma ɗanka da a cikin cikin uwa ta da kabari ko ƙananan yara su girma su ma su rayu haka nan, su gani su mutu su ba abin nan haka nan. To wannan babu mai irin wannan sai Allah. Illa dai Allah yakan buga mana misalai da wasu abubuwa na waɗanda in mun game da hankalin mu sai mu ji tsoron Allah. Shi na sa wallahi kwan mutu bai shiri da Allah ya yi hasara. Saboda wallahi wanga lisahi da Allah kai muna, da wanga waton hwaɗi hwaɗi da ya kai muna, da tunatar wanda ya kai muna, Wallahi in an ka ce sai lahira za a mutum shi ya shiga uku. Ashe tun duniya za ka wa'azu da abubuwan da Allah ka faɗa ma. Kuma sai Allah ya tuno muna wani abu ɗan cino cikin abubuwa ka mamance da abin. Yanzu nono da mun kai magana je wani ya mamance da nono, sai ya zo sai yogurt wagga yogurt wanda ba tsintsan nono ba, an ce mai 1000, sai ce a yau yogurt ya tsada, ya mance. Sai in an kawo mai amarya babu man shanu, sai ce ko man shanu babu, ko in sallah ta yi a ce a bido man shanu, an mance ma da ina na ake samun man shanu. To ga wata ni'ima kuma Allah ya faɗi, wace irin ni'ima ce? Ƙudan zuma. Ƙudan zuma suna cikin ni'imar Allah. Ka san zuma ita ma ƙuda ce, zuma ba ce ƙuda ce. Ina ganin gaba ɗaya ƙuje, rayuwar ƙuje da haihuwa ce da girma ne da tsuwa ne da abin da zai iya mutu kwana 40 na ko ƙuje. To amma kaga ƙudan zuma da muke gani, ji ikon Allah, wagga zumat ni'imomi gare ta. In ta taho ga wuri Allah ya ba ta dama irin yadda za ta gyara wurinta ta shiga, da yadda za ta mace babu abin da ka iya shiga wurin, da yadda za ta kakkasa al'amuranta, da yadda za ta saƙa. Kuma tana da shugaba. Miye suna da Hausa? Tana da shugaba. Eh? Rozo rozo shugaba ma. Ka san ko na san shugaba wanda yake kuma in an ka taho sun ka tsaya bakin ƙofa akwai hurrasu waɗanda ka tsayawa tufa su ka tsayawa baki baki, su ko waɗanda suna can ciki. Kwattaho komin taho ya yi kaɗan shi kai ina manyan nan. Kwattaho ya yi kaɗan shi kai ina manyan nan. Komi na na. In wata dabba ta tattaso ma wani nan yanzu ƙudan zuma na kora ta. To yanzu zuma ta ka diba ka gani ƙwaro na haka ƙarami. Amma in yanzu duk taron ga namu yanzu zuma ƙwara uku na wace kowa. Ru kowa shi kazi har dai wanda ya sa turare. Eh, har dai wanda ya sako turare. Je kakkabi nan turare da ka tsinke ta tserewa za ka yi. Duk taron shiya ƙudan zuma ƙwara 10 na iya wace shiyar. Wannan wani baiwa Allah ce, zubawa kenan, ƙwara 10 na iya wace shiya gaba ɗaya. Uwu, ta yi wannan, ta yi wannan, ta yi wannan, ta yi wannan, kowa sai wace a ce wallahi ga zuma nan cikin shiyanka. To haka yau dabba, yau a ce zaki, in kaga zaki tserewa za ka yi. To amma ƙudan zuma in yaga zaki bai tserewa. Kai in ka zaki ko barewa ko wani abu tserewa za ka yi. Amma in ƙudan zuma ya taso ma gidan zaki kora shi zai. Zuman nan kora zakin nan zai. To in yayyo cikin kunne ne, cikin hanci ne, cikin idanu ne, ba ta wannan zakin kai ba. Wutattalin yake ya kama buge-buge da iska, ya za a ya juya ya koma ya ji wani bala'i ya taso mai. Zuma na amma bai bari kowa ya kai ga wurin. Sai waɗanda Allah ya ba iko cikin mutanen mu su ko hanyar da suka bi su zo har inda ƙudan zuma su kora shi su kwashe abin da yi. Eh, su kwashe abin da yi. Kuma Allah ya cusa mai ya ba shi dama shi zuman nawa yadda zai yi wannan abin. In yi wannan abin cikin saƙa, ya saƙa mai kyau, sannan wannan zuma a mace abin, a hidda wannan zuma ta asali. Sannan kuma Allah ya ba ta dama ta yi ta yi yawo da bin abin da ta ci, sai ta hita ta tahi nesa. Kuma Allah ce ni ba ta dama ta koma dawowa gidanta ba ta ɓace ba ita zuma. Sannan ga mugu mugun wayo Allah ya sanya mata. To yadda kaga kai dan adam bambance ka da waɗannan dabbobi ta wannan ɓangare, kai Allah ya sanya maka tunani da hankali da abubuwa daban-daban saboda kana dan adam, wala karramna bani adama. To su kuma sauran wasu dabbobi waɗanda ba dan adam ba, kowace da irin hikimar da Allah ya mata, kowace da hikimar da Allah ta'ala ya mata, kuma kowace ana amfani da ita daidai hikimar da Allah ta'ala ya mata. Irin karnai da sauran sai a sa su tsare gidaje. Kana ganin irin akukuturu yadda hikimar da Allah ya mai, kana ganin kowa da abin da Allah ya mai. To cikin ikon Allah, wannan zuma, wannan ƙudan zuma da muka kallo, sai mai wanda Allah ya wa baiwa gida ne akwai zuma, ko cikin wadama ta akwai zuma, ko cikin wani gida nashi na duci da ya aje akwai zuma, to sai ya zama miliyoniya da zuma.
Dan yau galam ɗin zuma original nawa yake? Ka diba gani nawa za ka sayan yau zuma ƙwarai ta yi waya in kana bidatta, ba a cewa babu, amma nawa za ka sayan galam ɗinta? To wani yana da gona, amma cikin gona sai zan zuma ta yawa ciki, kuma Allah ya bashi magani da hikimar da abin da za ana domin kuma akwai abin da Allah ya wa ɗan adam. Akwai irin gidan da aka zo a cikin daji, kai za ka abinka, za mu ci nan Allah ya magana, in kai za ka shirya gidanka, amma zuma in ta to irin wannan wurin ta kaso sai ta shige. In ta yi abin da ta kai akwai doba da za ka kuma sai ka kwashe gaba ɗaya, ka kwashe abinka, ka komo ka koma mai shi kai dan. To akwai irin waɗanda suna da gonaki daji, su ka yin wannan abin, sai ga wani na da wuri ya kai 100, zuma ɗaya ta yaka tarawa ta zo ta yi mai wannan abin, ya kwashe ko mai sa ta koma tawa. Kowa da abinci ne wanda har ga masu shiga cikin kihi. Yanzu zamani ya canza, wajen hadama aka dawo inda ƙasa take nan wajen hadama akwai abubuwan da aka zuwa a sasi a turbuɗe kihi da cikin ruwa, ƙamshin da ya gaji can ya kai, sai ya taru can, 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 ya yi mugun yawa, kuma nan nan ya girma da irin abincin da za a sa cikin ƙasar. Ko da aka tahowa mai ɗiba kihi, in ya taho dama wurin duk nashira, in kuma wuri mai yawa damshin ɗaya kihi ya bi ta ƙasa, da ya taho saman nan ɗaya zaka ganin yana warewa haka, yana warewa, kiwa yana hitowa, kwashewa ɗaya zai kama yana zubawa. Ba ku ganin su ko a social media? Kai mamaki, cikin minti 10 mutum ya cika kwando ya kai biyar da kihi kawai ya tara, kuma da ya koma yiwa kihin na cikin ruwa koma zuwa zai. Hikima ce ta Allah, nan da nan ga kihi kala kala an tara. To shi na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, abin da nake so in kawo nan, duk wata dabba Allah yana iya mata ilhama. Ilhama, abin da ilhama ya cusa mata ga wadda za ta yi abu kaza, sai ya cusa mata ki zo a wuri kaza, sai ta tai can iccen da za ta ci wurin, ko da ta kaza ya aje mata abinta, ta ci ta ci ta kuci cikin iccen nan za ta samun abin nan da Allah ka san ta sama, sai ta dawo makwancinta, sai ta zube abin da aka san ta zube. Gobe kuma sai a cusa mata ta yi wuri kaza, kuma in ta taho ita dabban sai Allah ya bada wayo wayo ha saƙan gada zuma ka yi, babu ɗan adam ɗin da ya isa ka zuma, babu wata halitta da ta iya gida irin zuma. Sai kaga Allah ya bata ta yi saƙa, ta tsara gida, ta yi komi wanda za su shiga ciki dai. To wannan dubara kunci ka diba haka gani mallan, wannan dubara da Allah ka bata, ya da kasan gizo gizo ya zo ya yi gida, ka diba rige da gizo gizo kaza. To ita kuma haka Allah ya bata wannan kama. To Allah ne ke cusa mata ikaza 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 ikaza. To cewa yayi wahayi gare ta, to kawai dai cewa la hadda zuma Allah na magana da ita, ko ya aiko mata mala'iki. A'a, ai ba zuma kare ba, tururuwa mi Allah ya ce mata can cikin suratul naml, Allah ce mun yi wahayi gami ga tururuwa. To abin da an ka ita tururuwan nan da ai ita an ka cusa ma ga Annabi Sulaimanu nan tsaye, ko ba haka na ba? Ta gane Annabi Sulaimanu na a tsaye, kuma ita tururuwa cewa, amma ta ce mai ƴan uwanta, ku shige gidajenku, eh, urgulu masakinakum, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, eh, la hadi malakum Sulaiman wa junuduhu.
لا يهدمنكم سليمان لا يهدمنكم وجنوده وهم لا
Tururuwa ta ce ku shige, wallahi ga Sulaiman nan kan shabin ku tare da tawaga ta yaki. To wannan magana da tururuwa ta yi, Allah ne cusa mata cewa ga tawaga na ta ya an kai tururuwa ta san tawaga na ta yi, eh, ya an kai tururuwa ta san tawaga na ta yi, ya an kai kuma tururuwa ta san Annabi Sulaiman na ta yi, kuma ta san tare da runduna take. Ubangijin nan da ya yi ka ya kwanta sheka abu ya gane sheka shi na sannan ya so ga shi sanar da tururuwa ga Annabi Sulaimanu ta yi, kuma ya ba ta damar da wa sauran tururuwa magana su jaye. Ashe shugaba na komi na haƙƙin na tare da shi na gare shi. Yo tururuwa ta nemi ɗiyanta da waɗanda an tare su jaye ka a halaka su.
Ashe ya kamata shugabanni su ci tsoron Allah, su mai da hankalin su ga waɗanda Allah ya ba shugabanci. Har in tururuwa na ganin ga bala'i da ya ga tawagarta ta ce musu su jaye, to mi kace ga ɗan adam ɗin da Allah ya ba hankali yana kallon bala'i na sauka ga waɗanda yake shugabanta amma babu ruwan shi? Mi kace ga uba na kallon ƴaƴan shi za su halaka amma babu ruwan shi? Mi kace ga malami, malami yana kallon ɗalibai ne za su halaka amma ba ruwan shi? Mi kace ga uba da uwa su ga ƴaƴansu za su halaka ba ruwan su? Ga tururuwa na son ta tsarda waɗanda a tare da ita. To waɗannan ire-iren waɗannan cikin ƙwari, cikin dabbobi irin su huda-huda, an san huda-huda zamanin Annabi Sulaiman ga tsuntsuna yadda an ka ba huda-huda dama ya je ya dawo. Huda-huda tsuntsuna, amma ka diba sanadiyyar zagaya huda-huda ya dawo har ya gano Bilkisu da inda Bilkisu take da abin da Bilkisu suka bauta ma da jama'ar Bilkisu. Kaga ko ba Bilkisu ba, ba Bilki ta ciki ba, da jama'ar Bilkisu ya gano duk abin da Bilkisu ka yi da abin da ake ciki, kuma ya dawo. Shi ko Annabi Sulaimanu saboda kula da shugabancin mulki da amana, duk cikin abin da Annabi Sulaimanu ka kulawa da su da mutane da aljannu da dabbobi, amma Annabi Sulaimanu ya ce har yanzu bai ga hura-hura ba. Ashe dole shugaba ya kula da al'ummar shi da al'amuran al'ummar shi. Abu guda na Annabi Sulaimanu an bai gani ba, amma ya tsaya binciken wai ina yayi, ya an kai har yanzu bai dawo ba. Amma yanzu sai kaga wani uba in ɗane na kwana nawa bai ga ɗane, babu ruwa da ɗane. Uba na amma babu ruwa da ɗane. Amma ga Annabi Sulaiman tsuntsu. To haka ran shugabanni wasu duk yadda waɗanda suke shugabanta za su tarwace babu ruwansu. To amma tsuntsun nan sai ga ya dawo da labarin abubuwan da to da shi, kuma sai ga ya an ɗauke an umarce shi ta shige shi kai sako, kuma ya kai. Subhanahu ta'ala yawa dabbobi. Haka an samu manyan malamai masu ilimi sun yi rubutu akan ni'ima da falala da Allah ta'ala ya sanya cikin tsuntsaye da wanda ya sanya cikin dabbobin da ba tsuntsaye ba, raƙuma da sauransu, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, da ni'imar da Allah ya sanya cikin hawamu da waɗannan ƙwari da muke kallo da sauransu, da ni'ima da yadda Allah ta'ala ya musu da hikumomin da ya sanya musu. To duk wannan wata baiwa ce ta Allah. To shine Allah ce wa auha rabbuka ila Nahl, Ubangijinka yayi wahayi na ilhama zuwa ga ƙudan zuma, wahayi ilhamin an ittakhidhi min aljibali buyuta. Allah ce mata ki tayi ki bidi wato ainihin gida na zama daga cikin duwatsu, wa min ash-shajari wa min ma ya'rishun. Haka nan ma ta ɓangaren icce, ki zo inda icce ko abin da suke ta'arishin sa mutane ke zuwa suna gina na wurare da irin abubuwan da suke yi na gadaje da sauransu, wa minhu al'arsh. To duk da irin waɗannan abubuwa da za a zo a yi, ita kuma zuma ta samu wuri da zo ta shige, da masu tsara abin su don zuma to ta shige. To duk dai inda za ki je ki zo, Allah ta'ala ya baki damar waɗannan wuraren ki je ki zauna. Kuma suma kulli min kulli thamarati, duk iccen da kike so ki zo ki ci. Fasulki subula rabbika zulala, kuma ki shiga hanyar ubangijinki ya baki dama don ki nema abin da zaki ci. Kuma zulula ya hore miki ki tahi ki dawo, ki tahi ki wa abin da zaki ki dawo, baki bacewa. Ko kuma mu maka mu ma an hore ita kanta dai, an hore mana ita mu san yadda za mu yi mu shiga cikin duk abin da Allah mata, mu ɗebe zuman nan tata, mu ɗebe abubuwan nan nata, kuma mu iso da su gida layalo, kuma mu sarrafar da su. Saboda haka duk dai wato ainihin Allah subhanahu wataala ya yi wannan bayani. Shi ne sa malam ya magana akan jam'i ne na zalul, alhali wato zulula daga asubul ne, musakharatul lak fala ta'sura alaik. Saboda haka zuwan nan in dai kasa ita musakharata laka ko a kai wato ainihin ita ɗin ta zan abinci, yawon da za ta yi da abun da za ta zuwa ta dawo, an sahare mata ta je ta ci abincin nan ta dawo, ko kai an ka sahare ma. Saboda haka ga za ta je ba abin da ka waya gare da inda za ta na, ko ma kai Allah zai sauwaƙe ma ka je ka yi wannan abin.
Ko da abu ne mai tsoratarsuwa ko mai kawo matsala, ko a je a dawo, ko ga al'audu mina, ko irin a je a dawo, abin nan ba zai zama matsala ba ga zuman nan ta je ta yawata ta nemo abin da za ta nemo ta dawo makwancin ta, ko da ko wurin nan na da nisa. Shine sace wa in ba hudat. To saboda hakan dai Allah subhanahu ta'ala dai yayi magana akan cewa ya kharuju min buduni ha sharabun mukhtalifun alwan, a cikin cikkunanta ita wannan zuma abin da kai to a cikin cikin ta kuma ya zama abin sha. Kai kuma yanzu in ka shiga kai tsugunni sai cikin toilet, ko matar ka ba ta son kallo ne balle ta gane, ɗan ka ma bai son kallon tsugunnin da kai ko wani abu balle ta gane. In kuma kai yi amai ga bakin ka ka tusuwa, ɗan ka bai sha ne, matar ka ba ta sha ne, kai ma ba ka koma ɗiba ta ka sha ko cikin ka ko ya amayo. Amma yau ga wata dabba ana neman ta amayo wani abu a samu, ga wasu dabbobi ana son su yi kashi a yi amfani da kashin su. Haka Allah yake. Yau taki na shanuwa mi ya zama kuɗi, kashin su na amma tara shi aka yi ana sai su cikin iko Allah. To a muktalifin alwadu kuma ita zuma kala kala ce, wata kwarar zuma ce, kwarar saƙa ce, wata ɗorowa ce, kowace kala. Amma malamai sun ce wannan akan samai saboda caccanzawa yanayin ƙasa. Wanka ƙasa ga irin abincinsu, ga irin abincin da zuma ke ci. Wasu suka ce a'a, akan samu wannan ne saboda caccanzawa abincin da taka ci. Wanga kalar zuma ga irin iccen da taka ci, wanga kalar zuma ga irin iccen da taka ci. Duk dai kuma bayan Allah ta'ala ya faɗa wannan ya ce fihi shifa'un linnas, warika ga mutane ta tabbata a cikin zuma. Min al-awja'i qila li ba'alaha kama dalla alaihi tankiru shifa aw li kulliha bi dabimatihi ila ghairihi aqwalun wa bidunha bi niyyati. Wasu malamai sun tafi akan cewa saboda tana maganin yunwa, sannan kuma an ce ita giya ita zuma wato warkarwa ce to ga kowane irin ciwo, ko a'a ba da kowane irin wato ainihin ciwo ba, tunda an ka zo da na kira. To wato ba a ce fihi shifa'u ba. To kuma wato ainihin wasu na ganin abin ya danganci niyyar da mutum ya yi da ita, ko kuma ƙa'idar da a sama gare ta wanda mutum bai hau ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wani mutum wanda adda matsalar ciki ya ce je ya sha zuma, kuma da zai sha zuma ya dawo, wanda aka ce mai je ba dan wani zuma ya dawo, sai ce ƙara gudanawa ɗaya yayi. Annabi ya nuna mai Allah ya gaskiya cikin ɗan uwanka ka je ka bashi zuma. Ya bashi ya koma ƙara gudanawa ya dawo, ya ce Allah ya gaskiya cikin ɗan uwanka, ka je ka bashi zuma. Ya koma bashi zuma sai ya warke. Malamai suka ce zuma farko da ya bashi ya sha, ciki ne da adda gurbata, kamar a ce ɗan Kano da abin tsalo da a cikin ciki ne, sai ta bankaɗo abin sai gudanawa ta ƙaru. Ya koma ta bashi zuma ya bashi curutar da a cikin ce ta ƙara bankaɗewa ta wanke ciki, ya koma ya ce koma bashi, ko da ya ba su babu sauran curuta cikin ciki ne gaba ɗaya ta warke, sai ɗaya gudanawa ta tsaya. Sai suka ce ashe nan an gane magani na da iyaka, sai a ce ka sha kwaf guda da sai da rana da maraice, ko ka sha bakin wanga, in ka sha bakin wanga bai yi ma magani, sai ka sha mai yawa. Don da ya sha shi ƙara mai ƙara mai, nan aka gane ashe komi na yana da adadi. To karkace bi shifa'ul linnas, ai ga Allah ce inna bi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkaru. Cikin wannan akwai aya ga mutanen da ke tunane cikin halittar Allah. Wato cikin.